الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu tashi Suratul Qasas, aya ta 36. Aya ta 36. فلما جاء موسى بآياتنا، فلما جاءهم موسى بآياتنا قالوا هذا سحر مفترى. An ga gurinku? Falamma ja'ahum Musa, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je musu bi ayatina, da ayoyinmu, sanda da kuma hannunsa yana haske, ya shiga Madiyana. Kaga kenan Annabi Musa ya baro inda aka ba shi saƙo, ya shigo garin Misra, sannan ya wuce gida, ya sauka, ya sanar da ɗan uwansa Harun, Annabi Haruna ke. Suka kama hanya suka shiga gidan Fir'auna. Mai yawa ana cewa ai gashi nan ya dawo, ya yi kisan kai ya dawo, ko kuma sun manta shekara 10 da kisan, ga wanda suka ce ya cika shekara 10, ga wanda kuma suka ce bayan shekara 10 ma ya tsaya wata shekara 10, shekara 20 kenan. To yana zuwa sai ya ce Allah ne ya aiko shi, ina alama? Ya ce zai kule shi. Ya ce awalau ji'tuka bi sultanin mubin, ko da na zo ma da hujjoji. Sai ya ce to nuna min hujjataka. Sai ya jefa sandarsa, sai sandar ta zama macijiya. Ya sa hannunsa, ya fito da hannunsa, sai ga hannunsa ya yi haske. Ƙalu, sai Fir'auna ya ce, haza, wannan abin da ka zo da shi, haza, ai ma haza, ya ce wannan abin da ka zo da shi ba komai ba ne, da wannan sandar da wannan macijiyar, ko kuma a'a wannan addinin da ka zo da shi, illa sihirun, ya ce ba komai ba ne face sihiri, tsafi ne, muftara, ƙagagge, ƙagaggen sihiri ne wannan, ƙaga kai, kuma za mu zo ma da wanda suka fi ka iya sihirin. Ce muftara, wannan sihiri ne kawai ƙirƙira kai don ka kare kanka. Har ya ce wa fa'alta fa'alatuka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wa ma sami'na bi hadha, ya ce ba mu taɓa jin wannan ba, bautar Allah hi kaɗai, ba mu taɓa jin wannan ba.
Kaga da ya ce haza kenan yana nufin wannan addinin da ka zo da shi sihiri ne. Da haka wannan addinin da ka zo da shi, har ka nuna min sanda ta zama macijiya, har ka nuna min hannunka yake haske, to kawai sihiri ne. Kuma ba mu taɓa jin wannan addini naka ba, bautar Allah shi kaɗai, fi aba'inal awwalina, a iyayenmu na farko mu taɓa jin wanda ya ƙirƙiro wannan karatu ba sai kai. Ya ce wai a bauta wa Allah shi kaɗai. Kaga siyaƙin da aka zo da shi a gaba shine nuna cewa ma haza ɗin addini yake nufi, ba ce ma haza ne mana wannan sandar da wannan macijiyar ba. Ma haza wacce wannan addinin da ka zo da shi kawai addini ne na sihiri, tun daga yanan ka fara yadda sandarka ta zama macijiya, ka fara fidda hannu ya haske ba irin na mutane ba. Ce wannan ƙagaggen sihiri ne. Wa ƙala Musa, sa'an Musa ya ce, Rabbi, Ubangiji na, a'lamu, shine mafi sani, biman ja'a bil huda, da wanda ya zo da shirya, shine wanda ya mafi sanin wanda ya zo da shirya. Min indihi, daga gare shi. Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi sanin wanda ya fi cancanta. Wa man takunu lahu aqibatu dar, kuma Allah shi ya san wanda yake da kyakkyawar makoma, zai samu kyakkyawar makoma ranar gobe kiyama. To Ubangiji shi ya san wannan. Tsakanina da kai kenan. Allah ya san wanda zai samu kyakkyawar makoma ranar gobe kiyama. Sai Annabi Musa ya ce innahu la yuflihu zalimun, domin duk wani azzalimai ba za su rabauta ba, duk wani azzalimi ba zai rabauta ba. Wa qala fir'auna, sai fir'auna ya ce, wa qala fir'auna, sai fir'auna ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku taron manyan gari, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani Allah ba ni ba, ban san ku da wani Allah ba ni ba, ni ban san kuna da wani ubangiji bayan ni ba, bayan ni dama kuna da wani ubangiji. Sai Allah a wata aya yake cewa fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Yace fa qala ana rabbukumul a'la, fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Har ma daga ƙarshe yake cewa la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Haka ya ga Annabi Musa, in ka riƙe wannan Allah ba ni ba zan kule ka. Shine Annabi Musa ya ce ko da na zo ma da hujja ma? Ya ce to zo da hujjar mu gani inda gaske kake yi. Sai ya ce fa'auƙidli ya Hamanu ala tsini. Ya ce ya Haman, ka tanada muni ƙonannen taɓo, shine fa'auƙidli Fa'auƙid li ya Haman ala tsini, ka tanada mini ƙonannen taɓo. Faj'al li Sarhan, kai mun dogon gida, dogon gini. Shine a wata ayar Allah yake cewa wa qala fir'aun ya Haman ibn li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa la'alli ablughu al-asbab أسباب السماوات والأرض أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. Kaji ya Hamana ya ce ya kai Haman, ij'al li Sarhan, ma'ana auqid li ya Haman faj'al li Sarhan, kai mun dogon gida, la'alli attali'u, domin na je na leƙo na gano ilaha Musa, Allah Annabi Musa. Kaji ba? Ita ya ce ai dogon gini ya je sama ya gano Ubangijin Annabi Musa, ya tahi sama ya je ya gano Allah Annabi Musa. La'alli attali ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu min al-kadhibin, saboda ina zaton makareci ne, yana daga cikin masu ƙarya. Kaga kafircin nasa ya kai. To kaga Fir'auna ma ya tabbatar da cewa Allah ba a ƙasa yake ba, ko a ƙasa yake? Yana sama kenan ko? Inda yake yana nan, bai canza guri ba. Inda yake yana nan, bai canza guri ba. Da haka ba za ka ce masa yana ko'ina ba. Allah yana nan inda yake kafin ya halicci sammai. Da haka babu wani guri da za ka ce Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya halicci gun kuma ya buƙaci guri a cikinsa. Inda yake yana nan, bai canza gu ba, kuma ya halicci Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kasance kafin ya halicci sama da ƙasa. To bayan halicci sama da ƙasa yana nan inda yake, bai canza gu ba. Shine la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni, ya ce ni ina zatonsa min alkadhibina, yana daga cikin maƙaryata. An ce ya aka yi dogon ginin, kuma ya hau, kuma ya karɓi kwari da baka da kibiya ya harba sama. To a ruwayoyin da suka zo daga Isra'iliya cewa aka tsoma masa kibiyar a kogon jini, aka dawo da ita, ya ce ya halaka su. Kuma tsawa ta zo ta ruguje gini. Ka san da kafiyar kai yake, ya san fa akwai Allah ɗin, ya sani. Tunda ai lokacin da ya zo ya ce la ilaha illallazi, ai ba koya mara kai ba ko? Da kansa ya faɗa. Wastakbara, Allah ya ce sai i girman kai. Huwa shi Fir'auna kenan, wa junuduhu da rindinarsa, fil ardi a bayan ƙasa, bigairi haƙƙin, ba tare da cancantar haka ba.
Ya yi girman kai ba a mahallinsa ba. Ya yi abin da ya ga dama ba a mahallinsa ba. Ya ce hi Allah ne kuma ba hi ba ne. Ya ce hi ne a alama ko wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Wa zannu, suka yi zaton, annahum ilaina la yurja'un, cewa ba su dawo gare mu. Annahum ilaina la yurja'un, su sun ɗauka ba su koma gare mu. Kaga tunda Fir'auna Allah ya gama da shi, wannan kasurgumin ne Allah ba zai gama da shi babu ko? Je Fir'auna ya tafi, Hamana ma ya tafi. Kuma duk inda ka ga ka samu azzalumin sarki, sai ka samu masu makarrabansa ne ba su da imani ko? Tun da dama ba ya ce ba a mugun sarki mugun bafade, ba a mugun sarki mugun bafade. Yanzu kwanakin ba mutane ne suke shan wuya ba, amma wani minista a na Kano ne ma, ministan ya tashi yake cewa wani abubuwan da ake faɗa na tsadar rayuwa da abin nan wai duk siyasa ce, duk yarfa ake shugaban ƙasa. Kaga wannan kenan su ba su gaya mar gaskiya ba ko? Kaga ka fito gidan rediyo ka ce wai herra ake mar, siyasa ce. Yanzu yin wannan yunwa siyasa ce? Ka fito ka ce ana tsadar rayuwa, ana yunwa, ai ba siyasa ba ce ko? Amma suka ce wai, ya ce wai siyasa ce. Kaga ba su gaya mar gaskiya ba.
Ba mutum wahala kenan sai ya koma kenan ya zaɓa ko In siyasa ce.
Eh. Wai siyasa ce kawai, 'yan adawa ne suke masa, suke sukansa, amma ba wani wuya da ake sha.
Kaga malam, ko jiya ko wani sanata a Maiduguri, Aliyu Ndume. To shi ya yi magana a kan cewar ba a ba su dama suna ganin shugaban ƙasa su faɗa masa gaskiya abin da ƙasa take ciki. Dalilin ya faɗi maganar nan sai suka ƙara sauke shi akan matsayin da yake.
Eh, na ji an ce, na karanta jiya, wai hi sanatan wai an cire shi saboda wai kuma Ganduje ne ya sa aka cire shi.
Shi ne ko yana ƙalubalantar shugaban Gaskiya ne.
To kaga shi zai lalata jam'iyyar kenan. Shi zai lalata jam'iyyar kenan. Mutumin nan tun 99 yake sanata a Maiduguri. Kaga ai babu sanata a ƙasar nan da yake sanata tun 99. To kaga kenan yana da jama'arsa, kuma yana tare da jama'arsa. Kaga duk juyin duniyan nan ba a yi juyin da aka juye shi ba tun 99. Tenuwa nawa kenan? Eh, wajen tenuwa sa shida.
Gaskiya ne, ta kai shida.
Tunda kaga takwas, takwas, takwas. A'a.
Wancan Obasanjo ya yi, Goodluck ya yi, Buhari ya yi biyu, shida, ga wannan ta bakwai.
Kaga a tenuwa ta bakwai ake. Kaga ya yi shida ma ya tafi ta bakwai. Kaga huɗu sau bakwai. To kaga mutumin nan ai yana tare da jama'arsa, ba wanda ya matuƙu.
Shekara 28.
Shekara 24. An higa da bakwai ke da wannan tenuwa ita ce za ta kai mu 27 ko? Tunda ai tun 99. Yanzu kaga ya yi shida, yanzu zai ƙara ta bakwai, yanzu ta bakwai ɗin ita ce za ta kai mu 2027 ko? To amma ka zo ka ce wai ya tura majalisa wai a cire shi, shi Gandujen. Kaga da kaɗan da kaɗan shi zai lalata jam'iyyar tasu. Eh, fitina ce. Yanzu sun cire shi, kuma da yana kwamitin kasafin kuɗi ma sun cire shi daga nan, sun mai da shi kwamitin wai shaƙatawa. Wai mutum ya fito wai yana sukan shugaban ƙasa, yana faɗar maganganu wanda ba sa yi wa fadar shugaban ƙasa daɗi, da haka an cire shi. Kaga inda yawun shugaban ƙasan kenan ya nuna sanata ma bai isa ya gaya ma ba, to talaka ya zai iya gaya ma? Eh, talaka zai iya gaya maka ji? Da Dama kyanta a ce sai a ƙuri'a ya kamata a dinga gaya masa suna ji. To kuma ba za su gaya mana ba, za mu gaya masa su ji a ƙuri'a ba, tunda su suna gaya mana muna ji a ƙuri'a ne. Tunda za a baka taliya ka karɓa.
Lokacin zaɓe in ya zo, kai ba ƙoƙari kake a baka 500 ko 1000?
Yi mana. To a lokacin zaɓe ne ya kamata a gaya masa su ji, shine a ƙi zaɓar su.
Gaya musu ne ake cewa ranka ya daɗe.
Eh.
Ina yin.
Amma an baka 500, an baka taliya guda ɗaya, ka je ka ci a ranar shikenan. Ni ban taɓa ganin ma mutum kamar ɗan Najeriya ba, yana kukan ana yi masa ba daɗi, amma aka zo aka ɗan baya abin da bai kai ya kawo ba, sai kuma ya zaɓa. Kuma inda za a zo mutum ya zo yi muku duk abin da zai muku a garinku, duk abin da zai yi, komai kuke buƙata ya muku a garinku, amma ranar zaɓen bai ba da kuɗi ba sai a kada shi a garin. Ko ba haka ba ne ba? Sai a kada shi. Na haka su yesu zaluncin su tara kuɗi, ranar zaɓe su bazo shi. Haka suke yi. Shekara 4 suna tara kuɗi, ana fara zaɓe kuma ya je a ebo wannan kuɗi, an san cewa a wannan ne zai rana. In baka ba da kuɗi ba za a zaɓe ka ba. To kaga ai abin namu ya sai dai Allah ya kiyaye kuma ko? Ci gaba zai dinga yi. Sai mu tsaya a nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.